Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10, kowa ya hallara a falon ana breakfast a dining table har da Rashida. Kowa ya yi mamakin ganinta a wannan lokacin, amma da yake lokacin cin abinci wannan yasa babu wanda ya tsaya tambayan me ya faru. Abinci aka zuzzuba wa kowa a cikin plate ɗinsa. Kowa ya fara ci a tsanake, babu abin da yake tashi sai karan cokalinsu. Sun jima sosai sannan Momi Khadija da Abba suka tsira mata idanu suna kallonta. Can dai Daɗi ya tambaye ta dalilin dawowanta gida. Ta kwashe labarin komai ta gaya masa, bata ɓoye masa ko kalma ɗaya ba. Bayan ta gama faɗa masa komai ne, shi da Momi suka yi matuƙar tausaya mata sosai, tare da bata haƙuri da shawarwari na ƙwarai masu nuni da yadda da ƙaddara da haƙuri akan zamantakewar rayuwa. Haka dai suka rungumi shi da hannu bibbiyu ba tare da nuna mata tsana ko tsangwama ba. Duk abin da take so shi take yi kuma shi take ci. Haka nan kuma za ta sanya suturu masu kyau da masu alfarma irin wanda take so. Hakan yasa komai ya zo mata a sauƙaƙe cikin walwala. Hajiya Zaliha zaune ita da ‘yarta Farida suna zancen Abdulmajid. Cikin jin daɗi da farin ciki, yadda ta samu mai kuɗi ta ce, "A gaskiya ban taɓa jin daɗi irin na wannan karon ba, da kika samu hamshakin mai kuɗi zaki huta ki shana har ma mu dangali arziki. To yanzu ya zaki da wannan alaƙaƙen mayan Mahmud? Ni ma baki ji yadda nake matuƙar son Abdulmajid ba. A gaskiya na taki babban sa'a a rayuwata. Batun maganar Mahmud, ki samu baba ki gaya masa ni bana son sa. Na samu wanda nake so, wanda ya dace da ni. Ni babu abin da ya shafe ni. Wannan magana tsakaninki ne da babanki. Idan na yi magana cewa zai yi, ni ne nake hure miki kunne. Haba hajiyata, ba za ki taimaka min ki gaya masa ba cewa na zaɓi zaɓin raina ba? Ta ya za a kalle ni a cewa za a haɗa ni da Mahmud? Aikin san na fi ƙarfinsa wallahi. Idan ko aka tura ni a dole cewa sai na aure sa, guduwa zan yi in bar gidan nan." Hajiya ce ta harare ta tace, "Ki rufa wa kanki asiri, kada babanki ya ji wannan magana ya balbale ki da faɗa. In ko ci ƙaniyarki a gidan nan wallahi, na dai gaya miki." Farida ta rausa yadda kanta za ta yi magana kenan, sai ga abban Farida ya shigo cikin gidan. Ganin baban Farida ya shigo ya sa ta sha jinin jikinta sosai, ta yi shiru. Uwar ta ma duk ta daburce, ta yamutse amma ta sha mur kamar ba ita ba. Baban ya yi tsaye yana ƙare musu kallo tsaf tare da nazarin su, can ya numfasa ya ce, "Me ake tattaunawa ne Zaliha? Na ga da shigowa ta kun yi shiru kun ɗauke." Zaliha ta juyar da kanta gefe guda ta ce, "Me ka gani malam? Mu fa ba ganin ka ne yasa muka daina hiran mu ba, dama da ka shigo ka taras mun daina yi." Oke na ji, ba gani na ne yasa kuka daina fira ba, amma ina son ki sani duk firan da kuke akan kunne na ne. Wato ke na fahimci mace ce mai tsananin kwaɗayi da son abin duniya. Ta ya zan ce ɗan yayana zan ba Farida? Shi ne yasa kika tasa ɗiyarki a gaba kina hure mata kunne akan kada tafi umarni na ko? Ke wace irin mata ce Zaliha? Ni a rayuwata kina bani mamaki da takaici. Haba malam, wannan ai ba adalci ba ne. Wato laifi na kake gani? Ko ni na isa in hada Farida ta yi maka biyayya ne? Ya isa, bana son jin wata magana a bakinki. Idan ba ke ke daure mata gindi ba, waye yake zuga ta? Ina ce don kun ga bana nan ne yasa Farida take yin abin da ta ga dama. To wallahi bari ku ji, ba za ku mai da ni tsohon banza ba. Idan kuka ci gaba, ko kuma ku je ku ci kuɗin yaron mutane, to babu ruwana. Ni dai ina nan akan bakata. Batun aure tsakaninta da Mahmud kamar an ɗaura. Gama maganar sake da wuya ya ja kafafunsa ya fice wasu daga wurinsu. Hajiya Zaliha ta waigo ta dube ta ce, "Kin dai ji abin da mahaifinki ya faɗa, wannan ya rage naku, babu ruwana." Farida ta kwanta a saman kujera kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Allah ba zan taɓa yadda in auri wanda ba na so ba. Ke da kika sani wannan kuma." Rahinat. A yau Rahinat ta tashi da wani masifaffen son ganin ɗanta Affan da soyayyar mahaifinsa. Ta rasa sukuni da walwala sosai. Tunani da yawan mafarkinsa a kullum take yi, idan ta farka daga bacci sai ta zubda hawaye. Haka za ta yi ta zubda hawayen rabuwa da masoyinta. Haka nan dai ta dole ta haɗa musu breakfast cikin sanyin jiki da rashin walwala. Bayan ta kammala, ta jera komai a saman dining table sannan ta ɗibi nata ta ci ba tare da ta tsaya jiran Zara ba. Direct ɗakinta ta shiga, ta faɗa bedroom domin ta yi wanka. Ta ɗan jima sosai ta fito, tana fitowa ta shafa mai tare da yin kwalliyarta mai ma'ana. Tana gamawa ta ɗauko material ɗinta orange color ta sanya, ta feshe jikinta da turaruka masu shegen ƙamshi. Sannan ta ɗauko tsadaddan gyalenta da handbag ɗinta ta rataya sannan ta saka takalminta da sauri ta fice ta nufi ɗakin Zara. Ta iske ta zaune tana sanya wa Zainab tufafi. Suna ganin ta zai ta sheko da gudu ta rungumi Hinat ta kankame ta. Ita ma ta rungume ta cike da ƙaunar ɗiyar yayan nata. Da ƙyar ta canye ta daga jikinta ta ce, "Iye, Zi, Zi ɗin baba, kin yi kyau fa sosai. Duk waye ya yi miki wannan kwalliyar mai kyau haka?" "Mama na ce ta yi min." Cewar Zainab, Zara ta kalli Rahina tana mata murmushi domin kwalliyarta ta yi matuƙar burge ta, ce, "Rahinat, sai ina kuma?" "Gidan Anti Rahama zan je, anti." "Oke, to Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya." "Amin," faɗar Rahina ta fice daga cikin room ɗin. A take ta nufi parking space, Zainab tana ganin ta wuce ta fashe da kuka, wai ita tana zuwa. Zara ne ta hana ta binta, ta rungume ta tana lallashinta. Zainab tana bi mahaifiyarta da kuka, ganin ba za ta bata da ji daɗi ba. Gashi kuma ta yi lallashinta, ta ƙi yin shiru. Dole ya sa wani tunani ya faɗo mata a rai, ta miƙe tsaye ta ce, "Mu je room ɗin mamanki Hinat in ɗebo miki chocolate ko?" Zainab ta share hawayenta tana zumbura baki ta ce, "To mama, ina so." Zara ta ja hannunta suka yi room ɗin Hinat, ta tura ƙofa suka buɗe suka shiga. Zara ta nufi wurin handbags ɗin Hinat, wanda ta gansu a ma'ajinsu ga sunan a jere da yawa. Ɗauko jakunkunan ta dinga yi ɗaya bayan ɗaya tana dubawa ko za ta samu chocolate. Tana ɗauko handbag ɗinta black ta buɗe ta ga box a ciki. Ga kuma wani takarda a gefe a linke wanda ya ja ra'ayinta. Chocolates ɗin da ta gani ta sa hannu ta ɗauko guda biyar ta ba Zainab. Tana bata ta fice daga cikin ɗakin tana murnar ta nufi falo. Kyakkyawan box ɗin da ta gani ta sanya hannu ta ɗauko ta buɗe. Buɗewar da ta yi ta ga tsadaddiyan sarƙa da ‘'yan kunne da kuma zobe mai masifar kyau ɗauke da kalmar A&R Forever. Abin ya bata sha'awa sosai. Ta daɗe tana dubawa sannan ta mayar da su ma'ajinsu. Takardar da ta gani ce ta faɗo gabanta a lokacin da take ƙoƙarin mayar da abubuwan da ta fitar a ciki. Sanya hannu ta ɗauki takardar tare da buɗe ta domin ta ga abin da wasiƙar ta ƙunsa. Tana buɗe wasiƙar ta ga an yi rubutu kamar haka. Assalamu alaiki, ya ke ma'abociyar zuciyata da ruhina. Ya ke Rahinat, so ne dalilin rayuwa ga dukkan masoya. Sanki ya bar min gyambo a cikin zuciyata ta yadda ba zai taɓa goguwa ko ya cire a lokaci guda ba. Na kamu da cutar sanki da ƙaunarki a rayuwata. Ban da wani buri na kasancewa da wata sai ke. Wannan buri zai ci gaba da zama a cikin zuciyata har ƙarshen rayuwata. Ina cikin jarabtar so wanda ya makantar da ni, ya ɗimautar da ni afkawa cikin tarkon ƙaunarki. Ina son ki, ina son ki sosai. Soyayyarki gare ni ba za ta misaltu ba, baki kuma ba zai iya furta iya ƙaunar da nake yi miki ba. Ina jin ki a cikin jinin jikina, amma kin kasa fahimta da domin mu shimfiɗa tsaftatacciyar rayuwa a gidan aurenmu. Kin kasa bani farin ciki da soyayyar gaskiya. Ke ce rayuwata, ke ce muradina, abin da nake so kuma zaɓin raina matata. Na yi miki wannan hukuncin ne ba domin ba na son ki ba. Ƙaunanki a jini na yake, duk abin da na yi miki son ki ne sanadi. Ba zan iya sakin ki ba, my heart. Ba zan iya sakin ki ba. Na faɗa miki ba zan iya sakin ki ba. Saboda son da nake miki, my Hinat, ina fatan za ki kasance cikin tsananin farin ciki lokacin da saƙo na ya riske ki. Ina fatan za ki yi murnar kasancewar ma'aurata na har abada. Abdulmajid Abubakar, mai son ki da ƙaunarki har abada. Zara tana kai ƙarshen karanta wannan wasiƙa wani irin farin ciki ne ya bayyana a fuskanta. Ta linke wasiƙar ta mayar da ita inda ta ɗauko ta tana murmushi. Ta gyara komai a cikin ɗakin tamkar ba a shigo ba. Sannan ta janyo mata ƙofar ɗakin ta rufe. Falo ta koma ta zauna tana cikin farin ciki marar misaltuwa. Jira kawai take Rahina ta dawo domin ta sanar da ita wannan babban albishir wanda tabbatar zai sanya Rahina cikin farin ciki da gushewar duk wani baƙin ciki da kuncin rayuwa da take ciki, wanda ya ɗauke ta na tsawon shekaru tana fama da shi a cikin zuciyarta. Rahama tana zaune tana shayar da Nasir yayin da Ihsan da Nazir duk ba sa nan suna makaranta. Shigowar Hinat ne ya sa ta ɗago idanunta tare da sakar mata murmushi ta ce, "Ke ce yau a gidan namu? Sannu, ya hanya?" Rahinat ta zauna cikin sanyin jiki da matuƙar kunya Anti Rahama. Sai nan nokewa take yi tana sunkuyar da kanta cikin kunya da kuma sanyin murya ta ce, "Lafiya ƙalau anti, ya hidimomin gidan, ya yara?" "Alhamdulillah Hinat, ya kika baro su Zara?" "Ƙalau na baro su," tace tana gaida ki. "Ina amsawa." Anti Rahama ta ci gaba da jin Rahinat da hira. Tun tana basarwa tana jin kunya, har kuma dai ta saki jikinta ta dinga mayar mata. Sun yi hira sosai, daga ƙarshe suka shiga cikin kicin domin girka tuwon shinkafa da miyan kuɓewa ɗanya. Nan suka koma suka dafa jollof rice wanda ya ci kifi. Bayan kammala girkin suka jejjera kulolin a saman dining table. Sannan Rahinat ta koma ta haɗa kunun gyaɗa wanda ya ji madara sosai, ta kawo ta aza a wurin kulolin. Rahama ta dube ta tace, "Sannu Rahinat, kin sha aiki da yawa fa." "La, babu komai ai anti, yi wa kai ne." "Haka ne tabbas, yanzu ki je ki wanka ki je cikin ɗaki. Ina nufin ki je cikin ɗaki na, sannan daga baya bayan kin gama wanka kin kintsa sai ki zo mu ci abincin." Rahinat ta yi ƙasa da kanta ta ce, "A'a, gida zan je anti. Dama na zata daɗin Affan yana kawo sa gidan nan ne, shi yasa na ce bari in zo ko Allah zai sa in ci karo da shi." Rahama ta dube ta cikin tsananin tausayi da nazarin magana ta ce, "Ayya, daɗin sa yana kawo sa wurina, amma jiya da yau bai kawo sa ba." Hawaye masu zafi masu tattare da bakin ciki ne suka gangaro wa Rahinat. Cikin tsananin tausayin kanta ta ce, "Ba komai anti, amma ina son wata alfarma guda ɗaya a gunki." "Subhanallahi, kuka kike yi Hinat? Dan Allah ki haƙuri, ki daina kuka. Komai na duniya yana da iyaka. Wace irin alfarma kike so in yi miki kanwata?
Ni kuma zan yi ƙoƙari in ga na yi miki shi, kin kasance cikin farin ciki marar misaltuwa insha Allah. Numfashi na yi mai ɗauke da tarin baƙin ciki da ke ƙunshi a cikin zuciyata na ce, Ki taimaka min anti, idan ya Majid ya kawo Affan wurinki, ki sa a kai min shi ko zan samu sassauci da ragowar damuwan da ke damuna a raina. Wallahi ina cikin ƙangin rayuwa, ban san koyaushe ne zan kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali ba. Ina ji ina gani ɗana Affan baya wurina. Sannan bana cikin zuciyar mahaifinsa, wata ce a ransa yake so ya aura, tare da ƙoƙarin raba ni da ɗana Affan ya mallaka mata. Rahama mamaki ne ƙarara ya bayyana akan fuskanta na mamakin kalaman da Rahina ta furta da bakinta. Cikin tausayi da ƙaunar Rahina ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai hana ki ganin Affan da yardan Allah. Za ki gansa da yardan Allah idan dadinsa ya kawo saurina, sannan ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddaranki. Idan har Allah ya ƙaddari za ki koma ɗakinki, to tabbas babu makawa sai kin koma, kin ji? Ki daina damar da kanki da sanya wa zuciyanki yawan tunani, saboda hakan yana iya haifar miki da illa a rayuwa. Alal haƙiƙa kowane ɗan adam yana ɗauke da tasa ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Rahina ta sanya hankicif ta goge hawayenta ta ce, "Zan baiwa zuciyata haƙuri anti, tare da roƙon Allah Ubangiji ya musanya min da abin da zai fi zama alkhairi a rayuwata. Haka nake son ji ƙanwata. Tashi ki je ki ci abinci kin ji, sai ki wuce." A'a a'a, na ƙoshi, yanzu ma wucewa gida zan yi, ta ce tare da miƙewa tsaye. To shikenan, kin kyauta, ki gaida min mutanen gidan, cewar Anti Rahama ta miƙe tsaye hannunta riƙe da ɗanta Nasir. Rahina ta nufi hanyar fita daga cikin falon, Anti Rahama ta raka ta har fakin ta shige cikin motarta. Sai da ta ga ta tayar da motar sannan ta ɗaga mata hannu tana yi mata bye bye tare da juyawa ta koma cikin gida. Rahina ta fisgi motarta da sauri ta fice daga cikin gidan Anti Rahama. Ba da jimawa ba, Zara tana zaune a saman kushin sai ga ya Salim ya dawo daga asibiti riƙe da briefcase ɗinsa a hannunsa da kuma ledodi. Zara ta amsa masa kayan da yake hannunsa da sauri tare da yi masa sannu da zuwa, ya amsa mata fiska a sake sannan suka nufi cikin ɗakinsa. Kayan ta ajiye a saman kafet ta shige cikin toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Fito domin ta taimaka masa ya cire tufafinsa, ya ɗaura towel ya shige cikin toilet ɗin. Kayan da ya cire, ta ɗauke su ta sanya a cikin kwandon saka kayan datti, sannan ta sake gyara ɗakin. Tare da feshe ɗakin da turaruka masu ƙamshi, ta zauna zaman jiran sa ya fito. Ya jima sosai yana wanka, sannan ya fito ɗaure da towel. Da sauri za ta fitar masa da kayan shan iska, ta fesa turare a kayan sannan ta sanya masa tufafin da kanta. Zuciyarta cike da ƙaunar mijin nata, cikin kulawa ta ce, "Mu je ka ci abinci abban zai." Ya kiɗa mata kai alamar to, ta shige gaba yana biye da ita har suka kawo wurin dining table. Ta ja masa kujera ya zauna, ita ma ta ja kujera ta zauna. Abincin zuba masa ya fara ci a tsanake, ita ma ta zuba nata tana ci cikin nutsuwa. Zara ce ta fara janye hannunta cikin filet ɗin alamun ta ƙoshi, sannan ya Salim ya tura filet ɗinsa shi ma gefe ya ce alhamdulillah. Zara ce ta jingina a jikinsa cikin so da ƙauna ta fara bashi labarai masu daɗi yana murmushi. Can fira ta yi matuƙar daɗi sosai, ta kwashe labarin takardar da ta gani a ɗakin Rahina ta gaya masa. Ta gaya masa duk abin da wasiƙar ta ƙunsa. Murmushi mai kyau yayi ya umurce ta da ta ɗauko masa ya gani. Bata tsaya ɓata lokaci ba, ta je ta ɗauko masa ya karanta. Murmushi da annuri ne kawai ke fita a fuskansa, ya sa takardar a cikin aljihunsa. A take ya yi dialing numban abban Abdulmajid. Bayan ya ɗauka suka gaisa, to a nan ne ya Salim yake sanar masa cewa yana tafi jibi zuwa gidansa, akwai muhimmiyar magana da yake son su yi. Abba ya nuna masa babu matsala, ya Salim ya katse wayar. Sannan ya dubi Zara da murmushi ya ce, "Na yi farin ciki da ganin Abdulmajid bai saki Rahina ba, amma gaskiya ya yi zurfin tunani sosai, da ya tunanin yi mata wannan dabara har ta kai wannan tsawon lokacin ba tare da ta san bai sake ta ba." Abban zai, ai na fi kowa farin cikin kasantuwar wannan al'amari, saboda Hina ta jarabtu da ƙaunarsa sosai. Yanzu nan ma jiranta nake ta dawo in yi mata wannan kyakkyawan albishir ɗin. A'a, kar ki gaya mata. Kar ki gaya mata komai, ki bar ta har sai ta je gidansa ta ga komai da idanunta. Saboda na fi son ta ƙara yin hankali, ta ƙara sanin duniya makaranta ce. Oke, na ji zan yi shiru da bakina har zancen ya tabbata. Hakan ya fi, saboda za ta fi yin farin ciki sosai da komawarta babu zato babu tsammani. Kwarai kuwa, cewan Zara cikin murna da farin ciki marar misaltuwa. Bayan kwana 2 da sakin Rashida daga gidan Faruk, soyayyarsu suke bugawa shi da Sakina babu kakkautawa. Kullum suna mane da junansu kamar su lashe juna. Sun mayar da Nabila hannun Hajiya Karima domin Sakina ta ce ba za ta iya yin wahalar kula da ita ba. Aikin komai ba ta yi daga bacci sai sallah, sallan ma sai ta ga dama. Mugun zama kuwa ya koma tsakanin Hajiya Karima da Sakina. Saboda ita Sakina bata ɗauki uwar miji a bakin komai ba. Bayan banzan wulakanci ta sako Hajiya Karima a gaba da cin mutunci da tozarci iri daban-daban, tare da sanya ta ayyukan gida kuma dole ta yi domin wanda take yin gadara da shi a tafin hannun Sakina yake. Idan aka ga yadda Sakina take shuka wa Hajiya Karima rashin kunya da rashin mutunci, sai ka ce ita ce uwar mijin. Hajiya Karima tana zaune tana wankin kayanta kala uku, tana yi tana tsayawa tana hutawa. Saboda ta riga ta saba, Rashida ce ke yi mata wankin tufafinta da duk wani aikin cikin gida duk Rashida ce ke yi mata. Ba ta yin aikin komai.
Illa ta ci ta kwanta, amma yanzu saboda shi da bata nan, duk abin da Hajiya Karima ke yi mata na rashin mutunci da wulakanci ya juya ya komo kanta, domin Sakina mace ce marar mutunci kuma masifaffiyar gaske. Ba ta raga wa Hajiya Karima ko kaɗan a cikin gidan, rashin mutunci ne daban na gobe daban na jibi daban. Ayyukan gidan take saka ta masu matuƙar wahala da galabaitar da ɗan adam. Haka nan za ta kawo su ta jibga mata. Idan ba ta yi ba, ta zage ta tatas tare da yi mata wankin babban bargo. Sannan ta ɗauko sharɓeɓiyan bulala ta yi ta mata duka, tana ihu tana kuka da kururuwan neman agaji, amma babu mai kawo mata ɗauki ko kuma ya raba su. Sakina irin matan nan ne da ba su da imani ko mutunci ko kaɗan. A rayuwanta mace ce mai son kanta da nuna gadara da tinƙaho, bata mayar da uwar miji a bakin komai ba, illa bora, shara, wulaƙanci da tozarci iri-iri. Tozarci iri-iri take shuka wa Hajiya Karima ba tare da tsoron Allah ko Faruk ba. Sanin da ta yi, ta riga ta gama mallake Farukan. Haka Hajiya Karima ke zaune cikin kunci da tsananin damuwa a gidan. Ba ta da sukuni ko wani walwala, kullum a takure take cikin damuwa. Abinci ma ita take dafa wa kanta ta ci, idan ba haka ba sai dan yunwa ya kashe ta, domin a wurin Sakina ba ta da girma da darajar za ta dafa abinci ta bata, saboda a kullum kullum cikin gana mata azaba take da wulaƙanta rayuwanta. Tunani da damuwa sun taru sun cukun sai a zuciyarta. Babu inda za ta sanya zuciyarta ta ji sanyi, rana zafi inuwa ƙuna. Faruk ma yanzu ya fita sha'aninta kwata-kwata domin a cewarsa so take ta kashe masa aurensa kamar yadda ta kashe auren Rashida da farko. Saboda akwai wata rana, Sakina ta gama zaginta da iyayenta, sai ta samu Faruk ta gaya masa dukkan abin da Saki ta yi mata. Na wulakanci take mata da tasko, amma ya rufe idanunsa, ya toshe kunnuwansa daga jin gaskiya ya ce mata. So take kawai ta kashe masa aure, ƙarya take yi, Sakina ba za ta taɓa aikata irin waɗannan abubuwan ba. Kuma ya gargaɗe ta da kada ta sake kawo masa ƙarar matarsa, domin yana mugun santa baya son a ambaci aibinta a gabansa. Ko waye kai a wurinsa idan ka ce za ka ambaci laifin matansa, yanzu yanzu nan za ku yi baran-baran kowa ma ya gan kuna faɗa babu ruwansa. Ire-iren waɗannan abubuwan ne suke sa zuciyar Hajiya Karima ya dinga bugawa tana jin zafi da raɗaɗin ciwo. Gaba ɗaya Sakina ta mai da gidan tamkar ba gidan ɗanta ba. Hajiya Karima tana zaune a saman kujera a waje, tana yin wanke-wanken kwanoninta. Sai ga Sakina ta fito daga cikin ɗakinta, hannunta riƙe da ƙunshin kayanta masu datti. Tafiya take cikin isa da nuna gadara, ta iso wurin Hajiya Karima. Tana ƙarasowa ta watsa mata ƙunshin a jikinta, cikin rayin da wulaƙanci ta kalli Hajiya Karima. Hajiya Karima ta ɗago da idanunta tana kallon Sakina. Saki ta yi mata kallon wulaƙanci ta ce, "Ke, dan ƙaniyarki idan ki gama wanke-wanken ga tufafina nan ki wanke min su tas. Idan na ga kayana suna da datti ba su fita ba, wallahi ko na lahira sai ya fi ki jin daɗi, tsohuwar munafuka." Hajiya Karima ta ji zafin zagin da Sakina ta yi mata, cikin ɓacin rai ta ce, "Amma yarinyar nan baki da kunya da mutunci, ki kalli tsabagen idanuna ki dinga zagina saboda baki da tarbiyya da biyayya. Dalla dakata, ke ce baki da tarbiyya Karima, idan kina son zaman lafiyar jin daɗi a cikin gidan nan, to ki bi umarni na sau da kafa. Sakina, Sakina, Sakina kina ji na? Ki fita daga idanuna in rufe. Duk abin da kike yi, ina saka miki ido ne wallahi, idan na tashi ramawa sai buzinki ya kaɗe." Sakina ta yi mata wani duba na wulakantacciya, cikin rashin kunya da rashin sanin darajar uwar miji ta ce, "Ki dube ni da kyau daga sama har ƙasa, na yi miki kama da wulakantatta wanda buzunta zai kaɗe? Ko an gaya miki akwai uban da nake tsoro a faɗin duniyar nan? Sakina, ki san irin kalaman da za su dinga fitowa daga bakinki domin a haife na haife ki. Kanjamimmiyar tsohuwa kamar ki bata isa ta haife ni ba. Kuma ni da ke a cikin gidan nan za a ga mai gajiya da cin mutunci. Sannan wanki da sanya ki ayyuka yanzu na fara, idan baki son a sanya ki aiki to ki kwashe kwamatsanki ki bar min gidan mijina." Hajiya Karima ta yi shiru tana kallon ikon Allah da mamaki. Warin diyar cikinta tana zaginta. Duk rashin mutunci da shijara da take takama da shi sai da Sakina ta zarce ta tare da yi mata fintinkau. Sakina kuwa tsaye ta yi tana riƙe da ƙugu kamar mai faɗa. Kamar wacce take faɗa ne da sa'atta. Ganin Hajiya Karima ta faɗa kogin tunani yasa ta bugar mata kafaɗa da ƙarfi. Hakan yasa har sai da Hajiya Karima ta firgita tare da dawowa cikin hayyacinta yayin ta ga alamar Sakina ce ta buge ta, ta sauka da numfashi ta ce, "Sakina, duk irin abubuwan da kike min na wulakanci da zagi bai yi miki ba sai kin ɗaga hannu kin doke ni? Ba sai kin nuna min baki da tarbiyya ba. Tabbas alamu da halayyar mutum suke nuna asalin gidan da ya fito. Na san dama ke ba diyar mutanen kirki bace ba. Baki fita daga gidan dattijan ƙwarai ba. Ubanki mijinta ce ne bayi da katabus sai abin da mushirkar uwarki ta ce masa, saboda haka ni ban yi mamaki ba." Sakina ta yo cikin Hajiya Karima da sauri cikin ɓacin rai ta fasa zuciya. Hajiya Karima ta yi saurin janye jikinta domin kada ta afka mata ta ji mata ciwo a banza. Tana huce kamar kumurci ta ce, "Da ki tsaya mana ki gani idan ban hallaka ki a banza ba, ballagazar mata kawai." Hajiya ta ci gaba da aikinta, bata sake tanka mata ba. Sakina ta yi ta cin mutunci da tijara, har sai ta ci bakinta ya fara mata ciwo. Ganin wanda take yi domin ta ta fita harkanta, yasa ta ja shaggun kafafunta ta ƙara gaba.
Ni ko ganin wannan faɗan nasu har ya sa tana da wani waƙar Rabilu Musa ɗan Ibro inda yake cewa kucca sun mata kucca su, kucca su ba mai raba ku. Lalle ana abubuwa a gidajen auren raki wai. To, domin jin yadda za ta kaya a tsakanin su, mu tara da ku a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia. Na gode da comments, like da kuma sharing da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mu tara a gobe da yardan Allah. Na gode, na gode, na gode. Shukran inji Larabawa. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.